Malaman Kano, ku fito ku gaya wa wa'annan mutanen.
Hawan sallan Kano, Abba Gida Gida ya nuna wariya, Sunusi Lamiɗo ne ya jagoranci hawa ba Aminu Ado Bayero ba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine hawan sallan Kano fa ta yi kyau, domin kuwa yadda aka ga Sunusi Lamiɗo ya fito ya yi ado, ya yi hotuna da bidiyoyin da suka kamata. Lalle dai sai dai mu ce sarki ɗaya ne a Kano, wato Sunusi Lamiɗo. Abin da yasa aka yi wannan furuci shine an ga yadda Abba Kabir Yusuf ya nuna wariya tsakanin masarautan biyu, duk da an san cewa Abba Kabir Yusuf ya fi son Sunusi Lamiɗo domin shi ya dawo da shi. Sai dai an ga ya nuna wariya, ya je masallacin da Sunusi Lamiɗo ya yi ta'alim, wato ya yi huɗuba kenan. Lalle Abba Gida Gida a halin yanzu dai ya nuna ainihin tsagin da yake, kuma ya nuna ba gudu ba ja da baya, Sunusi Lamiɗo zama daram dam, babu wanda ya isa ya cire shi. To masu sauraro, kana kuma daga nan sai kuma masoyan Aminu Ado suka fara cece kuce kan wannan lamari, inda aka ga gwamna bai je masallacin su ba sai masallacin Sunusi ya je. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin kama daga yadda aka yi hawan sallan da kuma yadda masoyan Aminu Ado suka caccaki Sunusi Lamiɗo. Ku sha kallo lafiya, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر. أكبر.
To yanzu muke samun sanarwa cewar ba za a samu dama ta yin sallar Idi a masallacin Idi da gwamnatin Kano ta rusa wa 'yan kasuwa, ta rusa al'ummar jihar Kano saboda dalilin sallar Idi ba. Wato mu ni abin da yake bani mamaki shine a ce a cikin gwamnatin nan, daga jagoran gwamnatin zuwa duk koma waye a cikin gwamnati, a ce tunda iyayensa suka haife shi bai iya bin malamansa ya samu ilimi na me ake nufi da zuwa sallar Idi ba. A ce sallar Idi akan zuwa sallar Idi ko kuma akan za a yi sallar Idi ka je ka rushe shagunan mutane da suke neman abinci, kuma ka ce wai addini kawai shi ma. Ni wannan ban san wani irin jahilci ba ne, ban san wani irin malamai ya ba, ko kuma kwata kwata ba a je makarantar ba ne, amma dai zunzurutun zunzurutun ruwan jahilci tun daga sama har ƙasa an gwada shi a gurin nan. Yanzu ga shi wannan ranar za a yi sallar Idin, a shekara yau kwana 3, kwana 3 ne ina ga zuwa 4, aka je ɗan ragowar mutanen da suka rage a gurin, haka aka jika masa aiki, aka rushe kwantenoninsu, aka ci zarafinsu. Wai za a yi sallar Idi. Ya kamata malaman Kano ku fito ku gaya wa wa'annan mutanen problem ɗin abada. Manzo Allah ya faɗa, ƙarshen duniya dama mutanen da ba san addini ba, jahilai, su za su yanka jagorantar mutane. To gashi ta tabbata.
Magana manzo Allah dama daman gaskiya ce, sai abin ya faru. Amma kamata yi mutane su fito, a malamai su fito, wanda Allah ya dora nauyi su gaya mutane addini, lallai su fito su gaya wa'annan mutanen, dan duk wani jahilci da ake gwadawa a duniya, wa'annan mutanen sun gwada. Kamata ya su fito su gaya musu cewar ga fa abin da ake nufi da sallar idi, dan su ina ganin kwata-kwata ba su je makaranta ba. Ka fita ka tafi neman kuɗi na rana ɗaya, ka fita kasuwa na rana ɗaya, ka je ka nemo ₦5,000 ka ci da iyalinka, ya fi ka je sallar idi lada. Ku je ku tambayi malamai, mahaukatan banza. Ku je ku tambayi malamai, ku je ku bincika ku ga duk abin da ake nufi da sallar idi. Idan ka zo duniya ka shekara 1000 a duniya baka sallar idi ba, in ka je lahira Allah ba zai tume ka ba. Amma kana musulmi baka tashi ka nemi kuɗi ba, Allah ba zai ƙyale ka ba, Allah zai tume ka. Amma mutanen nan kawai ku zo ku yi cutar da mutane. Yanzu gashi duk an gudu ba a tsira ba, an zo an tashi mutanen, an tozarta mutanen, gashi ne sallar idi ba za ta yi a gurin ba. Daga shi har kirikun da ya ɗebo duka sun ce a masallacin ƙofar mata za su sallah na Juma'a. Abin da muke ta faɗa kenan cewa ƙasashen da suka ci gaba, kuma ku koyi da ƙasar Saudiya mana. A ƙasar Saudiya akwai wani fili da aka ware aka ce wannan filin idi ne? Babu wani fili da aka ware aka ce filin idi ne. Magana ce ta masallatan Juma'a. Ka je Indonesia gani, duk wani masallatan Juma'a na ake sallar idi. Amma mu kawai ku zo a zo a samu jahilan mutane, kuma tunda malamai kun ga mutanen nan ga su ga irin su, bugaggu ne, ɗan ƙwaya ne. Oga da kansa ya ce mabiyansa ɗan ƙwaya ne. To kaga kamata ya yi a fito a tirtin ɗin 'yan ƙwayan nan, a nuna musu yadda ake rayuwa, ba kawai a zira musu ido su ta mutane tafka tafka a gari ba. Muna kowa da kowa musulmin duniya barka da sallah.
Sarki ɗaya ne! Sarki ɗaya ne! Sarki ɗaya ne! Sarki ɗaya ne!
Kano sai ɗan gado. Allah ya taimaki mai martaba. Makiyanka ba da wanka. Allah ƙara lafiya ɗan ado. Allah ya da muke son mu sanar da makiyan sarki, ko yanzu kasuwa ta ɗan kole ya ci riba. Sarki yana mulki ba tare da sahalewar tsula da gayyarsa ba. Sarki na sarauta a Kano ba tare da sahalewar tsula da shi da wannan ɗauki da ranar ta kawai da aka kama mana ba. Eh, ɗauki da ranar ta kawai baka isa ba. Sarki, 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 sarki ɗan gado.
Matsayi salamun ɗaukawa sanu. Dama da hauna lafiya salamu. Gyara daidai salamu. Gyara ki da kyau salamu. Gyara daidai hana kalma. Dama da hauna lafiya amana salamu. Lafiya.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun da cewa an gudanar da hawan sallah a jihar Kano, sannan kuma Sunusi Lamido shine ya jagoranci hawan sallah ba Aminu Ado ba. Sannan kuma kun ji cewa Abba Gida Gida ya nuna wariya a ɓaro-ɓaro, inda ya ƙi zuwa masallacin Aminu Ado, ya je ta Sunusi Lamido inda ya halarci huɗuba. Wanda duk da umarnin da kotu ta bayar kan cewa a biya Aminu Ado naira miliyan 10 kan ɓata mai lokaci da aka yi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.